Labaran barka da asuba.
To, a labaran ya ji cewar gwamnatin jihar Kano ta sake ba da sabon umarnin fitar da Sarki Aminu Ado Bayero daga gidan sarki na Nasarawa, yayin da za ta rushe katangar gidan domin yin gyare-gyare a cikinsa. Yajin aiki na barazanar kunno kai bayan da wasu ƙungiyoyi uku na jami'in ƙasar nan suka yi gwamnatin tarayya barazana. Cutar amai da gudawa ta halaka mutane 21, yayin da waɗanda suka mutu ya ƙaru zuwa, ko suka kamu da ita kenan, ya ƙaru zuwa 401 can jihar Lagos. Da ƙetare kuwa, ƙasar Koriya ta Arewa ta fara gina wata katanga akan iyakarta da ƙasar Koriya ta Kudu. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da safiya, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take Juma'a, Haji babbar rana, 15 ga watan Zulhijja, shekara 1445 bayan hijira tafiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, da yake nan da 21 ga watan Yuni na shekara 2024 miladiya. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa da zan karanta muku labaran a halin yanzu. Gwamnatin jihar Kano ta sake umartar kwamishinan 'yan sandan Kano da gaggauta fitar da sarkin Kano na 15, Aminu Ado Bayero, daga gidan sarki na Nasarawa inda yake zaune a yanzu. Gwamna Abba ya ba da irin wannan umarni lokacin da Alhaji Aminu Ado Bayero ya dawo Kano kwanaki 2 bayan da gwamnati ta sanar da sauke shi daga kan sarauta. To amma ba ɗauki matakin ba, a maimakon haka an tura jami'an 'yan sanda da soji domin su bashi kariya ta musamman. Yayin wani taron manema labarai da aka a daren jiya, kwamishinan shari'a na jihar Kano Haruna Dederi ya ci gwamnatin Kano ta shirya fara yin gyara a gidan sarki Nasarawa. Kwamishinan ya ce aikin ya ƙunshi rushewa ta da sake gina katangar gidan sarki Nasarawa ta lalace ba tare da bata wani lokaci ba.
Da ta yi yau, wannan kotun ta daɗa tabbatar da halaccin dokar da majalisar dokoki ta jiha ta yi, wacce mai girma gwamna ya sa wa hannu tun ranar 23 ga watan 5 shekara ta 2023. Kuma wani abin jin daɗi har ila yau, shi wannan hukunci na kotu yana nuna cewa duk ayyukan da aka aiwatar kafin odar da aka bayar wato ta bayyana a ido a idon kowa, to waɗannan ayyuka da aka gabatar su ma halattattu ne, karɓaɓɓu a gurin.
To, kwamishinan shari'a na jihar Kano kenan, Barista Haruna Dederi, lokacin da yake ganawa da manema labarai a daren jiya kan dambarwar sarautar Kano. To, a wani ɓangaren kuma, wata babbar kotun tarayya da ke zamanta nan Kano ta soke dukkan wani mataki da gwamnatin Kano ta ɗauka bayan amincewa da masarautun jihar Kano, amincewa da dokar masarautun jihar Kano ta shekarar 2024. Mai shari'a AM Liman ya ce matakin bai shafi ingancin tsohuwar dokar masarautu ba, sai da ya shafi matakin da gwamnan jihar Kano ya ɗauka, wanda ya haɗa da amincewar dokar da kuma sake da Malam Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin sarkin Kano. To sai dai kuma kwamishinan shari'a na jihar Kano ya ce la'akari da yadda kotun ta yanke hukunci ta sake da halaccin dokar masarautun jihar Kano da majalisar dokokin jihar Kano ta amince da ita, ko gwamnan jihar Kano ya saka mata hannu a ranar 23 ga watan Mayun bana da ƙarfe 5 da mintuna 10 na yammacin ranar. Ya kuma ce hukuncin ya nuna cewar duk wani mataki da gwamnatin jihar Kano ta ɗauka kafin ba da ƙwarƙwarar umarnin kotun halastacce ne. Ta ɓangaren ilimi kuwa, ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU ta ce gazawar gwamnatin tarayya na biya mata bukatunta wani salo ne na gurgunta jami'o'in gwamnatin tarayya. Haka zalika, ƙungiyar ta ASUU ta zargin cewar gwamnatin tarayya da jihohi ba da gaske suke ba wajen ganin ma magance matsalolin da malaman jami'o'i ke fuskanta a Najeriya. Da yake jawabi ga manema labarai a jiya Alhamis, shugaban ƙungiyar ASUU reshen jami'ar kimiyya da fasaha ta Kano da ke Wudil, Dr. Aliyu Yusuf Ahmad, ya buƙaci jama'a da su ɗora gwamnatin tarayya alhakinsu idan har ƙungiyar ta ci gaba da yajin aiki daga yanzu. Ahmad ya ce matakin da gwamnati ta ɗauka na yin watsi da ASUU kan batutan da ake buƙata ya tabbatar da cewar ba sa sauran kiraye-kirayen da suke masu.
To a wani ɓangaren kuma, ƙungiyoyin samu da nasu na jami'o'in tarayya kenan sun yi na fara yajin aiki idan har gwamnatin tarayya ta kasa biyan su albashin watanni 4 da ta riƙe masu nan da makonni 2 masu zuwa. Ƙungiyoyin da ke ƙarƙashin kwamitin haɗin gwiwa na JAC sun bayyana matsayinsu ne cikin wata wasiƙa da suka aike wa ministan ilimi Farfesa Tahir Mamman a jiya Abuja. A cikin wasiƙar, ƙungiyoyin sun tunasar da gwamnatin tarayya yadda suka shiga yajin aikin gargaɗi na tsawon mako daga tsakanin 18 ga watan Maris ɗin bana zuwa ranar 24 ga watan Maris. Ƙungiyoyin sun ce gwamnati ta yi watsi da yarjejeniyar da suka kulla kafin janye yajin aikin nasu. Ta ɓangaren lafiya kuwa, adadin waɗanda suka mutu sakamakon ɓarkewar cutar amai da gudawa a jihar Lagos ya kai 21 bayan da aka samu ƙarin mutane 350 da ake zargin sun kamu da cutar, sannan kuma su 15 suka riga mu gidan gaskiya. Mataimakiya ta musamman ga gwamnan jihar Lagos kan harkokin lafiya, Kemi Ogunyomi, ita ce ta tabbatar da haka jiya, inda da ce adadin masu ɗauke da cutar kwalara a jihar ya ƙaru zuwa 401 faɗin jihar ta Lagos. Ta ce adadin waɗanda suka mutu ya ƙaru zuwa 21 sakamakon ƙaruwar guda shida da aka samu akan guda 15 da ake da su tun da farko. A cewar ta, an samu ƙaruwar adadin ne bayan kammala bukukuwan babbar sallah. Ta ce jihar na ci gaba da sanya ido domin daƙile cutar wadda ke neman ta addabi jihar baki ɗaya. Idan muka bar fagen kiwon lafiya kuwa, ana zargin wani soja da daɓa wani bakanike mai suna Yalo Bobo wuƙa, lamarin da ya sanadin mutuwarsa bayan sa'insa da ta kaure tsakaninsu a ƙauyen Kubo da ke kan hanyar Keffi zuwa Abuja. Rahotanni sun ce sojan ya gudu daga wurin bayan faruwar lamarin, lamarin da ya haifar da rudani a yankin, inda ake zargin wasu fusattun mutane sun kona motar sojan. Makanikai da masu sayar da kayayyakin gyara sun yi gaggawa rufe shagunan su tare da neman sojan ruwa a jallo, amma kuma tuni ya cika wandonsa da iska. Gwamnatin tarayya ta ce tana ƙoƙarin kafa kotunan hukunta aikata laifukan wutar lantarki domin yaƙi da shan wutar lantarki ta barauniyar hanya a faɗin Najeriya. Da yake jawabi a taron manema labarai a Abuja, shugaban hukumar kula da wutar lantarki ta ƙasa, Aliyu Tahir, ya ce an ɗauki wannan mataki ne domin gaggauta kawar da laifukan da suka shafi wutar lantarki a Najeriya. Tahir ya ce matakin zai taimaka wajen magance sata wutar lantarki da zarar majalisar dokoki ta ƙasa ta amince da ƙudurin. Sufetin 'yan sanda na ƙasa Kayode Egbetokun ya ce jami'an 'yan sanda za su ci gaba da kula da majalisun ƙananan hukumomin jihar Rivers a daidai lokacin da ake fama da rikicin siyasa a jihar. Egbetokun ya bayyana haka ne ranar Alhamis yayin da yake gana da manema labarai a wani taron da aka shirya kwamishinan 'yan sanda da wasu manyan jami'an rundunar. Ya bayyana cewa 'yan sanda ba za su fice daga majalisun ƙananan hukumomin ba har sai kotu ta yanke hukunci kan cece kucen da ake dambarwa kansa dangane da wa'adin shugabannin ƙananan hukumomin jihar. Egbetokun ya ce kasancewar jami'an 'yan sanda a wuraren na da manufar tabbatar da zaman lafiya, amma ba don tsoratar da wani ba. A yammacin jiya ne shugaban ƙasa Bola Tinubu dawo Abuja, babban birnin tarayya, bayan balaguran da ya zuwa birnin Johannesburg na ƙasar Afirka ta Kudu domin shaida bikin rantsar da shugaba Cyril Ramaphosa a wa'adi na biyu. Shugaba Tinubu, wanda ya sauka Abuja da ƙarfe 5:30 na yammaci, ya tashi ne daga Lagos inda yake ta ranar Juma'a ta gabata domin gudanar da bukukuwan sallah zuwa ƙasar Afirka ta Kudu a ranar Laraba domin halartar bikin rantsar da shugaba Ramaphosa. Yayin da yake ƙasar Afirka ta Kudu, shugaba Tinubu ya gana wasu da shugaba Cyril Ramaphosa bayan da ya ziyarci shugaban na Najeriya otal ɗinsa. Yayin ganawar, a cewa ta sanarwa da magana da yawunsa Juyi Ingila na fitar, shugabannin biyu sun tattauna kan ƙalubalen da ƙasashen Afirka ke fuskanta, inda suka amince da buƙatar haɗa kai domin tunkarar waɗannan ƙalubale. Ƙarfe 6:09 ƙaramar hukumar Gezawa da Bagwai a nan Kano, 5 kenan da mintuna 9 agogon GMT da Ghana. Nan gaba kaɗan za mu leƙa fagen kasuwanci da wasanni har ma da rana irin ta domin jin abubuwan da ke wakana. To mu za ku iya kallon mu kai tsaye kenan a dandalin sada zumunta na Facebook kan Arewa Radio 93.1 da ma shafinmu na Instagram kan Arewa Radio 93.1 domin yin tsokaci kan labaran da ma sauran shirye da ake saurara.
Madalla, barkamu da dawa daga sashen tare labaran zai tafi kai tsaye zuwa ƙasashen ƙetare, inda wasu sabbin hotuna tauraron ɗan adam suka bayyana cewa ƙasar Koriya ta Arewa na gina ta katanga a wani wuri da ke kusa da ke kan iyakata da Koriya ta Kudu. Hoton da BBC ta tantance sun kuma nuna cewar an share wani fili da ke cikin yankin DMZ, wanda masana ke cewa ka iya cin zarafin yarjejeniyar da aka kulla tsakanin ƙasashen biyu tun filazal. DMZ yanki ne mai nisan kilomita 4 tsakanin Koriya ta Arewa da Koriya ta Kudu. Masana sun bayyana lamarin a matsayin ƙara dagula al'amura yadda ake zaman zulumi tsakanin ƙasashen biyu.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Ofishin kula da ciwo basuka na ƙasa DMO ya ce bashin da ake bin Najeriya ya kai naira triliyan 121 da biliyan 67 a cikin watanni 3. Wannan adadi ya nuna ƙaruwar naira triliyan 24 da biliyan 33 ko kuma kaso 24.99 daga naira triliyan 97.34 da ake da shi a watan Disambar bara. Basukan da ake bin Najeriya ya haɗa da na cikin gida da ƙasashen ƙetare, wanda ya shafi gwamnatin tarayya da kuma gwamnatocin jihohi 36.
Za ku saurari labarin wasanni.
To, ƙasar Andalus ta samu nasarar kaiwa zagaye na gaba gasar cin kofin nahiyar Turai ta Euro kenan ta shekarar 2024 bayan da ɗauke Italiya da ci 1-0 a jiya. Wani dan wasan Italiya Ricardo ya ci gida a minti na 55 ya baiwa Spain nasara wasan na gasar cin kofin nahiyar Turai. A wani ɓangaren kuma, Ingila ta yi kunnen doki da ƙasar Denmark a karawar da suka rukunin ci a ci gaba da gasar ta Euro. Tarihi ba. Tun da ga watan Yunin 2014, kimanin 'yan gudun hijira 700 daga Wukari suka isa Jalingo, babban birnin jihar, bayan wani rikicin kabilanci da aka fuskanta. Daga ƙarshe, rana irin ta shekara 1990, wata girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 7.7 ta afkuwa kusa da tekun Caspian kenan na ƙasar Iran. Masu haro, abin da ya samu kenan cikin labaran, sai kafin na sallama ga bitar biyu daga cikin kanun labaran. An ji cewar gwamnatin jihar Kano ta sake ba da sabon umarni na fitar da Sarki Aminu daga gidan sarki na Nasarawa. Yajin aiki labarai na kunno kai a jami'o'in gwamnatin tarayya. To, karin maganar ma yana cewa ruwan da ya dafa ganda ta yi laushi shi ke dafa kwai mai kwari. Ruwan da ya dafa ganda ta yi laushi shi ke dafa kwai mai kwari, karin maganar kenan a wannan rana. Ko Lawale Omoni ne ta ce su kamar sarrafa na'ura, suna na Abdulmumina Bakar Tsanyawa, barkan ku da safiya.